Wannan waƙa an shirya ta ne domin faɗakarwa ga masu sana'ar bara. Wanda ya tsara ya rubuta shine Malam Dr. Abu Ubaida Sani, wanda ni Bello Shehu Alkanci zan rera. Ai sauraro lafiya.
Bismillah Ubangiji farko na ambace ka, sallu ala Muhammadin manzo da hanaka, alayensa na haɗa har da sahabu dukka, har mu ‘yan kuci ku ba mun da muke ta harka, ya fi al'abu saɓon da muka yi gare ka. Yau magana akan bara ce ta azazzale ni, kai ne al'alimu kama mini don aji ni, Rarara na zayyano harshe kare jani, mai roƙo da bambaɗa zan so duk ku ji ni, fata na mu tsira don gobe mu samu barka. Mai cece bara tukunya aka wagga sabga, roƙo ne da tambaya mai yi za a yi zaga, a ba su abinci ko tufu ko naira su ƙirga. Ko kwata da hannuwa ɗai in an ga hanga sai su wuce hannu fa yau babu batun sadaka. Menene ka sabara ya ci ku tambaye ni, gajerin silar idan za ku ƙida ku bi ni. Akwai na ƙasa a farin zanyo ƙarin bayani. Kuturta ko kurumta da gurgunta ne tsani sai a ɗalle a lulluƙa roƙo za a afka. Hausawa suna da canfi zan so ku ji shi, mai baiwa ko na kasa ko tawaya gare shi. Allah ya yi shi ne ya yi roƙo a bashi, idan ko ya ƙi yin hakan to hau za ta haushi, zai taɓe ya saɓace kun ji fa wagga hauka. Camfin ne ya sa tagwaye suka zama jari, uwar da ta haifi ‘yan tagwai to ta samu sirri, wai fa hana su sadaka na kawo tujari, ta zaga gari tana baran naira ko ko gari, a ba ta gudun bala'i don wai kar ya auka. Sila na bara na biyu shine almajiranci, gudun hijira ƙidan ya haɗa na hudun maraici. Akwai safara da san rai, akwai tsantsar talauci, akwai rabuwar iyaye a aure ba mutunci, sai a rabe a farraƙi har ‘ya'ya su kuka. Akwai aure da haihuwar son rai ko jahilci, an ƙi a tsara tsarin ƙwarai a cikin adalci. Yara ƙanƙana a tura su bara fatauci, akwai har masu shara gidajen karuwanci, suke tambaɗewa abin tsoro da shakka. Mun yi tara gidan mu kar dai lamba ta kubci, akwai mutuwa ta zuciya su a ci makwanci. Ana gado na yambara tamkar sana'a ce, korar ɗa ya bar gida ko kuɗi ya ta mace, dukka sila na yambara ne dozin ƙidanka. Manzo ya faɗi hadis zan yi tuni gare ku, mai tafiya ya yo ice don ya sayar garinku, to darajarsa ta wuce masu barin cikinku. Fuskan mai bara ƙiyama ko ta ga tasku, domin sai ƙashi ƙwaran gwalce babu tsoka. Mai idan ya yi kuɗi roƙon garwashi ne, kashe dan an rasul faƙad roƙo dai haram ne. Sai ga mutum uku kaɗai don maganar hadis ne, ukun talakan cikinsu sai an samu mutane su yi shaidar haƙiƙanin ya zamto talaka. Hausawa suna da haushi da abin takaici, sun ƙi biɗar halali a sai roƙo da naci, an murɗe wayan hadis aya an yi faci, an yi fassara da dai son rai makiranci, an farlanta yambara an jera da zakka. Manzo zai yi alfahar in ya ga al'ummarsa, amma fajiri ina ranar haihuwarsa, ni dai in ana wani gwara a yau barinsa, ko da ya fito waje gara a karɓi ransa, gashi muna ta girbin abin da muka yi ta shuka. Bahaushe na da ƙaulin da shi ne ya haɗo shi, idan Allah ya tsaga baki a mutum fato shi, baya hana hici da sharan shi ne ya yo shi. Kan haka an ta ƙarƙare haikan babu fashi, Bahaushe na ta haihuwar masu bara da ɗauka.
Sun cika tituna ƙasar Hausa fa jarraba ce, har kudu ma suna zuwa, wannan fallasa ce, wasu a coci ma suke, wannan tambaɗa ce, wasu barin ƙasar suke, kun san zauɗaka ce, shashashin cikin mu sun sa kimar mu sauka. ‘Yan kudu na ta zola yaro nan silaci, malam ko a ce aboki kalmar ba a ce, ko almajiri kawai ba wani kauce-kauce, si kora da fafara Hausawa tsiya ce, har tsalin tsumage ya har da bugu da ɗirka, tsummukara jikinsu duk ba zarra na gata, ba wanka ba wanki bayan kan farata, sai ƙazowa da kwarkwata tsabagen ƙazanta, ba bayi matsuguni babu gida a kwanta, sai dai kame-kame nan kwangaye da bukka. Akwai ma masu yin hayan yara don su goyo, don a ji tausayin na goyon san babu wayo, ga yaro mitsitsili roƙo na ta koyo, in ya girma ya ƙware mai tarba ta ɓoyo, sai ya buge ya ranka ya sawo ne ya taka. Su ma yara ƙanƙana don haka za su taso, ba ilimi ba magani ba wanka da soso. Su mata a gumbara tabbas babu mai su, sai dai ‘yan ayo aro ai ɗani a kwanso, ga baiwa mara gata an mai shi ta jaka, sun zama karnuka kawai sun koma kucakai, wasu suna da zarafi sun faɗa wasan kai, sun hantsi a tituna shan rana na sakai, su tattara dukiya ɗaya ga su kamar musakai, har mota suke saya mai safara karauka. Wasu suna bara suna ɗan taɓa ɗauke-ɗauke, wasu ana haɗe da su ƙwaya za a sauke, za su aje su adana har mai su ya ɗauke, wasu ko ‘yan ta'adda ne in foma a sinke, za su naɗa su zagaya su yi sharhi a kanka. Yanzu bara tana salo an sirka da ƙarya, za ka ga saurayi ta shaga tari na kaya, zai ce ya fito gari ya ya gamo a baya, yanzu yana biɗar na mota ne ko ya karya, in ka ba shi zagayewa zai yo ya barka. Wasu suna zuwa masallatai ne su tashi, su yi ƙaryar wata bala'i ce wai ta tashi, an musu gobara gidan sai toka da gaushi. In ka nemi jin ƙwaƙwaf ka yi batun ka bi shi, zai zage ya ƙetare don ya guje ganinka. Wasu a tituna suke ƙaryar taimako ne, suna cike ramuka kamar dai ‘yan agaji ne, idan ba mai ganin su ko sai su yi gefe zaune. Idan mota ko ta nufo sai su nufo biɗa ne, sai ka cire ka ba su sunan sun taimaki ka. Waɗansu salonsu ne takardu ne da kati, su ce ma babu lafiya sun zaka asibiti, wasu gidanka za su zo ko su tare a titi, ko a gida na sai da mai ko baki na kanti, take za su yanyame in mota ta faka. In ku abinci ka sai yara sun tsare ka, sun maka ƙurna mujiya sakat sun hana ka, mai masa da ‘yan bararu za su yi ishi ka, in ma kayo birir ta iya tambayar ka, malam ko kana wa almajirai sadaka? In ka saya ka ba su to nan za su kasafta, su yi gaba su ba ta masar ta haɗe a barta, ta ba su kuɗi su rarraba saura ribatatta. Haka suke ta zagaye ya zama sana'arta, ke ɗin har da su bara ɗai ne kun kataka. Wani kogon siyasa a can ya baje kolinsa, can ne cinsa har da sha, can ne sana'arsa, shi aikinsa midiya ya ta baje guminsa, ya yi ƙarya ta cin amana don jam'iyyarsa. Allah waddanka ka zamo kaiton al'ummarka. A wasu akan waya suke turowa da saƙo, Ko Facebook ko WhatsApp sun maishe su koko, har lamba na bankuna modern ne a roƙo. Wasu kiran waya kawai za su yi don su miƙo, sun kwaso matsaltsalu sun jibge wurinka. Kwatuna da ɗaya kan cikakken saurayi ne, bai sana'a bai noma, aiki ne zaman ne. Kai ka bokare kana tashin faɗuwa ne, sai ya taho da ɗaya kamar neman haddashi ne, in kuma ka hana shi to zai fushi gare ka. Wani ko kamfani ko matatar haihuwa ce, mata ne guda kaza, 'ya'yan runduna ce, kai ko ka bi sannu don matar ma guda ce, sai ya taho da ƙorafin matsaloli ya kwanci, kai ka ce gidan akwai fafewa na ƙwanka. Ni ban ƙi na taimakowa da tsiro da gyauro, ‘yan ƙarya cikin bara su na kaƙi da horo, sun saka mai ya ƙamface dambun ya yi tsoro, su suka sa a yau har marayu ba su moro, su ke cin rabon fakirai kafin a farka. Mun dai samu matsala, saura mu yi correction, dole mu janye da silar kawo confusion, ba sukar aƙida ba condemnation, mun riƙe gaskiya, hadisai mun yi addition, kar da mu bar batu na gyara mu buge da suka. Roƙon nan ya samu duk fuskantar dirishin, to mu haɗe mu sa ƙaimi gun reflection, sannu a hankali batun roƙo zai corrosion, sai mun ɗauki decision mun samar da vision, za mu zamo a tsaftace sak birni na Makka. Abin nan baya yi sai da hannun ita government, su samar ayyukan yi, su kawo development, a kawo training, a kawo improvement, don mun san talauci shine durudumen, sai tsarmin jahilci idan shi ma ya sirka. Aikin malamai kira su ke faɗakarwa, ganan da ya hana hadisai su yi fassarawa, sa'yan midiya suna babin barbazawa. Sai aikin iyaye ne tarbiyya kulawa, killace 'yan ɗiya gida, kalaci a girka. 'Yan gudun hijira ai dole a taimake su, bala'i ne ya far musu, to mu ji tausayinsu, amma sai a rarrabe kar a shige cikin mu ware gura gurbi nan masu kiran sunansu, za ka ga sun marairaye zan ba ci gari ka. Kowa al'umma rawa ne ya yi rausayawa, a bayar taimako marayu su a yi kulawa, zakka in ta zo a yo adalcin rabawa, a samu tsaro ya mamaye noma a yi kulawa, sai an tara hannuwa za a iya majinka. Sannu a hankali a sa doka mai hanawa, sai an yo a sannu kar a yo murƙushewa, kar a hana su walwala ba zaɓin riƙewa, sai an samu adalai gwamnati mai iyawa, don an ba mu arziki sun ka zamo hankaka. ‘Yan himma cikin mu razzaku ka tallafe su, masu barin cikin mu kawo shirya gare su, raunanan cikin mu hore mu na taimakon su, mahukuntan mu an rashin gyaro zuciyarsu, kai ke ba da arziki mun roƙa gare ka. Tamar na gode Rabbana nan na doshi boda, kai ne Allah ɗifu, kai ne ka saka da ida, ramzi shata maha za ka iya ka ƙida. Mai son waye ku ce mai Abu Ubaida, roƙo na gare ku fatan samun albarka.